Aljani Sadimul Ausar ya kafa min jajayen idanunsa yana ƙare min kallo yayin da ya ji kalaman da uwar ɗakinsa take a gare ni. Manahil ta juya gare shi cikin kakkausar murya ta daka masa tsawa ta ce, "Shin baka ga ubangidanka na gobe bane a tare da ni? Maza ka risina ka gaishe shi kafin ya yi fushi da kai." Sadimul Ausar ya kwantar da kai gare ni da gaggawa kafin ya yi magana da wata murɗaɗɗiyar murya mai kama da gurnanin tasowar gajimare ya ce, "Ka gafarce ni ya kai sarkin sarakunan aljanun duniya, ka sani raina fansa ne a gare ka har ƙarshen rayuwata. Babu shakka na ci alwashin zan zama shugaban hadimanka kuma babban mai tsaron lafiyarka har zuwa lokacin da numfashina zai ƙare." Nan take na ji wata izza da isa sun cika min zuciya, sun maye gurbin tsoro da fargaba, kai ka ce da gaske ni sarkin ne kamar yadda shi da Manahil suke faɗa. Na yafe maka ya kai Sadimul Ausar, kuma na amince da kai. Na yi maka alƙawarin zan baka kambun zamowa shugaban hadiman fadar birnin Askandariya zuwa lokacin da zan zama sarki mai cikakken iko. Ya lumshe idanu da alamun jin daɗin kalamaina, yayin da Gimbiya Manahil ta yi min wani kallo tana murmushi da mamaki akan fuskarta ta ce, "Ai sai mu hanzarta kada lokaci ya ƙure mana." Ta kama hannuna muka taka fuka-fukan Sadimul Ausar muka dinga hawa jikinsa, kai ka ce wani ƙatoton dutse ne ko jirgin ruwa a gaɓar teku. Har muka isa can kan tsakiyar gadon bayansa muka zauna akan wata kyakkyawar shimfiɗa ta koren kilishi mai taushi. Zaman mu ke da wuya, Sadimul Ausar ya wata girgiza ya miƙe tsaye, ya soma kaɗa fuka-fukansa da ƙarfi, wata gagarumar iska ta dinga fulfulawa tamkar guguwa ce ta taso. Lokaci guda ya zabura ya tashi da mu sama cikin wani irin gudu na kata'i kamar an harba kibiya daga cikin baka. Haka muka cilla cikin sararin samaniya muna ketawa ta cikin gizagizai da gajimare. Kafin ƙiftawa da bismillah mun yi nisa ainun. Tun ina iya hango ganuwa da gine-ginen birnin Kano har dai muka shiga yankin dazuzzuka muka nufi hanyar yammacin duniya. Na saki baki kawai ina kalle-kalle da tarin mamaki da al'ajabi. Haƙiƙa lamarin jinni sai a bar musu abinsu. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci duniya, ya halicci mutum da aljan suke rayuwa a cikinta. Daidai wannan lokaci na ji Gimbiya Manahil ta dafa kafaɗata. Na juyo da sauri ina kallonta. Na ga ta ƙara wani azababben kyau kamar an canja mata halitta. Fatar jikinta ta sauya kala zuwa launin ruwan ƙasa mai sirkin jaja-jaja. Hancinta ya ƙara tsawo, ƙwayoyin idanunta sun sauya kala zuwa ruwan toka mai duhu, suna wani kalar maiƙo da sheƙi kamar an ɗiga zaiba a ciki. Fatar leɓenta ta ƙara zama jajawur kamar an shafa mata jan baki. Ko da na ƙura mata idanu ina ƙare mata kallo, sai na ji hankalina yana neman gushewa. Zuciyata tana wata irin bugawa saboda yanda na ji soyayyar tana mamaye dukkan ilahirin jijiyoyin jikina. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan kyakkyawar sura. Na furta a hankali ba tare da sautin muryata ya fita ba. Ko da Manahil ta fuskanci halin da na tsunduma a ciki, sai ta yi murmushi wanda ya ƙara mata kyau ainun. Na ji kamar zan sume a wajen saboda yanda ganin bakinta yake motsawa, idanuwanta suna lumshewa, gashin giranta yana wani yarƙi da walƙiya kamar an watsa duwatsun zinari a kan koriyar ciyawa. Ta girgiza kafaɗata da ƙarfi sannan ta busa min iska da bakinta akan fuskata. Na yi firgigit na dawo hayyacina kamar wanda ya farka daga bacci. Kunya ta lulluɓe ni, na sunkuyar da kai. Ki gafarce ni bisa shagala da kallon ki da na yi ranki ya daɗe. Hakika ban taɓa ganin halitta mai tsananin kyawu da kwarjini kamar ki ba. Manahil ta ƙyalƙyale da dariya mai ɗan karen daɗin sauti. Kai ka ce waƙa aka fara saboda daɗin muryarta kafin ta yi magana cikin natsuwa ta ce, "Idan ka yi haƙuri, saura kwana ɗaya da wuni ɗaya jal ya rage in zama mallakinka. Daga wannan lokaci kana iya kallo na cikin duk yanayin da ka ga dama. Ya kai wannan marubuci mai hikima kuma sarkin daular aljanun Askandariya na gobe." Na yi murmushi kawai ina jinjina kai ba tare da na ce komai ba. Ta yi gyaran murya wanda sautin amansa ya bada wani kalar sauti kamar an jefar da farantin tangaran akan dutse. Wai shin me yasa kake son yin rubutu akan aljanu da fatalwa da abubuwan da babu su a cikin duniyar ku ta bil'adama? Haƙiƙa al'amarin yana ɗaure min kai da mamakin a ina kake samo wannan ilimin. Na yi doguwar ajiyar zuciya kafin na ɗago kai ina kallon Manahil da murmushi na soma ba ta amsa. Ni kaina ban sani ba Manahil, kawai na tsinci kaina ne a irin wannan fagen ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Sai dan kawai ina so rubutuna ya bambanta zuwa na musamman a cikin marubuta. Ina da sha'awar rubuta labarin hikayoyin al'ajabi da ban tsoro domin jan kunne ga masu aikata munanan ayyukan sirri da son zuciya da kuma faɗakarwa da nishaɗantar da masoyana.
Don haka kullum cikin bincike nake domin zaƙulo wasu sirrika na cikin duniyoyin da ba na mutane ba, in bayyana su ga 'yan uwana bil'adama domin su kiyaye. Wannan shine kaɗai abin da zan iya faɗa akan tambayarki. Manahil ta sake yin wani murmushi. Babu shakka kai ɗin na musamman ne, kuma kana da baiwa wacce kai kanka baka san da ita ba. Shi yasa ka ji kana son yin rubutu akan wannan abubuwa da suka shafi rayuwar jinnu. Ƙaddarar da alƙaluma suka rubuta a kanka na zamowa babban sarkin aljanu ita ce ta zamo sanadiyyar wanzuwar rubutunka cikin wannan salon. Ko ka san cewa littafin ka na Ruhin Fatima da Birnin Fatalwa sun samu karɓuwa sosai a cikin ɗakin karatunmu na birnin Askandariya? Na dube ta a sukwane. Ban fahimci zancen ki ba, Manahil. Ta yaya aka yi waɗannan littattafai nawa suka kai har zuwa gare ku bayan muryata ta sarƙe? Na rasa abin faɗa. Manahil ta yi dariya. Na san dole za ka yi mamaki, amma kuma bai kamata ka yi mamaki ba matuƙar dai ka tuna cewa mu aljanu ne ba mutane ba. Mukan iya shiga duniya mu yi duk abin da muka ga dama ba tare da wani daga cikin ku 'yan adam ya gama ba. To ai ni na san duk waɗannan littattafai ban buga su a takarda ba. A Facebook kawai nake yin su. A nan na taɓa saka Ruhin Fatima, amma har yau ban taɓa saka littafin Birnin Fatalwa ba. Eh, ƙwarai haka ne, amma ina so ka tuna cewa na faɗa maka yau shekara 40 da ɗoriya ina bibiyar rayuwarka ya kai masoyina. Na san duk wani motsinka, don haka ni da kaina na saci waɗannan littattafai daga gare ka, na sa aka buga min su a takarda, na kai birnin Askandariya, na raba a manyan ɗakunan karatun ƙasar. Wannan shine dalilin, amma ina roƙon gafara a gare ka bisa wannan ganganci da na aikata maka. Na yi ajiyar numfashi, ina al'ajabin hatsabibanci irin na Gimbiya Manahil. A yanzu haka duk ɗakin karatun littafi na birnin Askandariya sun san da sunanka, amma ba su taɓa ganin kalar fuskarka ba, domin akwai wani sihirtaccen hijabi na musamman da na lulluɓe ka da shi, ba za su taɓa gano inda kake ba. Na yi hakan ne domin kada su taɓa gane cewa kai ne na kawo cikin daularmu da sunan mijin da zan aura a matsayinka na bil'adama. Kundin tsarin mulkinmu ba zai taɓa amincewa ba. Ko da na ji abin da ta faɗa, sai zuciyata ta buga da ƙarfi. Tsoro ya bayyana a kan fuskata. Na dube ta cikin wasuwasi da faɗuwar gaba na ce, shin yanzu a matsayin me zan shiga birnin ku kenan? A matsayin cikakken jinni zan shigar da kai ya kai masoyina. Ban gane abin da kike nufi ba. Eh, za ka fahimta idan muka riski katangar bangon duniya muka haɗu da Sheikh Ibn Zayyan, mashahurin malamin addininku, wanda shi ne zai canja maka halitta daga mutum zuwa cikakken aljani. Wannan wane irin zance ne kike haka, Manahil? A ina wannan lamarin ya taɓa faruwa mutum ya koma aljan? Nauyin da ke cikin maganganunki sun fara rinjayar ƙwaƙwalwata. Ji nake kamar duk abin da yake faruwa da ni mafarki ne ba gaske ba. Ba mafarki ba ne ya kai masoyina, duk abin da ke faruwa gaske ne. Za ka tabbatar da hakan idan mun isa katangar bangon duniya. Maganar canja halittarka zuwa aljani ba ina nufin shi kenan ka fita daga cikin jinsin bil'adama ba. A'a, ina nufin za ka samu wasu sirrika na musamman wanda za ka iya tasarrafi ka saje a cikin mu aljanu ba tare da wani ya gane cewa kana da alaƙa da bil'adama ba. Za ka iya yin duk wani abu da cikakken aljani zai yi. Idan ka so, kana iya zaɓar zamowa hakan har abada. Idan kuma ka so, za ka iya dawowa ainihin cikakken mutum bayan ka cika aikinka na ceton birnin Askandariya daga hannun Waziri Mumtazu. Kafin Gimbiya Manahil ta kammala rufe bakinta, sai muka ji wani irin rugugi da hayaniya ta cika sararin samaniya. Nan da nan ni da ita muka firgice sakamakon abin da ya bayyana gare mu cikin abin da bai wuce ƙiftawar ido ba. Wasu gungun miyagun aljanu ne kimanin guda miliyan 1 cikin siffar jemage, suna sanye cikin shigar yaƙi, hannunsu ɗauke da muggan makamai. Ai kafin aljani Sadimul Ausar ya ankare, tuni sun yi mana ƙawanya ainun, sun kewaye shi suna gurnani, tartsatsin wuta na fita daga bakunansu. Zuwa can sai suka buɗe hanya, wani mai rafkeken kai daga cikinsu ya zo gaban aljani Sadimul Ausar yana muzurai cikin wata birmemiyar murya kamar ana busa ƙaho ya ce, na umarci ka maza kai gaggawar ba mu Gimbiya Manahil, ko kuma yanzun nan mu hallaka ku gaba ɗaya har wancan ɗan mitsitsin bil'adaman. Aljani Sadimul Ausar ya bushe da wata mahaukaciyar dariya yana yi wa aljanin kallon banza kafin ya daka masa tsawa ya ce, kai ƙasƙantaccen bawa, waye ya aiko ka ka aikata wannan gangancin? Maza ka bani amsar wanda ya turo ka ka hallaka Gimbiya Manahil kafin in shayar da kai gidauniyar mutuwa. Ifiritin aljanin ya dubi Sadimul Ausar, shi ma ya ƙyalƙyale da dariya irin wacce Sadimul Ausar ya yi, kafin ya yi masa kallon banza irin yadda ya masa, ya kuma maida masa da martanin tsawa, ya ce, ka yi kaɗan in faɗa maka ko waye ubangidana, so nake kawai ka gaggawa cika umarnina, idan kuma ba haka ba yanzun nan zan gididdiba sassan jikinka.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa da mu a kowane lokaci.